Ta ce in huwa illa abdun. Hal abdu yakunu ma'bud? In huwa illa abdun. So shubhar da ke cikin waccan kalimatullah, waccan aya ta warware maka. Ruhun minhu, waccan aya ta warware maka. Inna ma masal Isa ne ka masali Adam, khalaqahu min turabin. Kenan ruh ɗin nan ruh ne na makhluk ne, ruh din ba ruhin ana nufin ruhin Allah ba, ana nufin ruhin da Allah ya halitta aka raba shi zuwa gare shi, idafatu tashrif. To kaga wannan shine a ta'amuli da nasosi. Da haka aqidar mutum tana bayyana in ya zo kan siffofin Allah da sunayen Allah da kuma labaran da Allah ya bayar. Tunda ƙungiyoyin da suka kawo ko kuma ƙungiyoyin da suke ru'usun ɓata ga baki ɗayansu guda biyar ne. Akwai murji'a minal irja, akwai mu'tazila minal i'tizal, akwai rafida minal rafdi, akwai khawarij minal khuruj. Ta wanne? Jahamiya ba juz'i ne. Ha? Ƙadariya. Sai ƙadariya allazina yanfauna alqadar, wanda suke cewa la qadar. Wato zaka san shari'a fa ta Allah ce. A cikin ƙadar ɗin nan wato wani irin siratsi ne guda biyu. Waɗannan suka ce ba ƙaddara, komai kaga mutum ya faru ba ƙaddara masa aka yi ba, shi yayi dabara abinsa, shi yayi abinsa, shi ya ƙirƙira abinsa, shi ya halicci abinsa, shi yake gudanar da abinsa, ba wani ƙaddarawa. Wurin kuma suka ce a'a, komai ya faru kaddara ce, motsin da kai kaddara ce, tafiyar da kai kaddara ce, kafircin da kai kaddara ne, musuluncin da kai komai. Kuma waɗannan sun yi mubalaga wajen tabbatar da kaddara har suka wuce gona da iri. Waɗannan suka yi mubalaga wajen kora kaddara, su ma suka wuce gona da iri. To yanzu wa ake nema? Shine wanda zai shiga tsakiya. Yace duk aikin da bawa ya aikata shi ya aikata aikinsa, amma Allah ne ya halicci aikin. So maratibul qadari akwai kitaba, akwai ilmu, akwai kitaba, akwai khalqu, akwai mashi'a. Ba abin da zai faru sai Allah ya sani, ba abin da zai faru sai Allah ya rubuta, ba abin da zai faru sai Allah ya ga dama, ba abin da zai faru sai Allah ya halicci faruwar abin. Tunda da lokaci da zamani da guri da mutum da hali duka halittu ne. To kaga tsaka-tsakin shine sunnar. Khawarij suka ce duk wanda ya aikata kaba'ira, ya sha giya, yayi zina, yayi caca, yayi luwaɗi, yayi kaza, kawai kafiri ne. Mu'tazi abin nan murji'a suka ce duk wanda ya sha giya, yayi zina, yayi caca, yayi kaza, yana nan da imaninsa, ba ya ce la ilaha illallah ba, ba abin da ya ƙari imaninsa ko ya rage shi. Waɗancan sun zafafa, waɗancan sun sanyaya, zafinsa har ya kai tafarfasa, waɗancan sanyinsa har ya kai daskarewa. To wa zai shiga tsakani ya fito da hukuncin Allah? Shine sunnar. Sai a ce idan mutum ya aikata kaba'ira, fasiqun ne bi kabiratihi, muminin ne bi imanihi. Shan giyarsa bai mai da shi kafiri ba, ko bai mai da shi cikakken musulmi ba. Sai suka kore kamalul imani ba asalul imani ba. Su waɗannan suna kore asalul imani, su kuma suna kore kamalul imani. Akwai cikakken musulmi, akwai kuma wanda ba musulmi ba. Su waɗannan sun ce wanda ya sha giya cikakken musulmi ne, wanda ya sha giya ba musulmi ba ne. Da Ahlus sunna suka ce musulmi ne amma ba cikakke ba. To kaga wannan tsaka-tsakin malam, in ba Allah ba zai shirya da kai zuwa ga wannan. Shi sa ya ce Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wa shahadati anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi bi idhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Annabi yana saka alayhi salatu wassalam wannan a cikin sallar dare. Ya Allah, kai ka kagi Jibril da Mika'il da Israfil, kai kake kirkira samai da ƙasa, kai kake hukunci tsakanin bayanka, kai ka sa abin da ya bayyana da abin da ya buya, kai kake hukunci tsakanin bayanka.
Ihdini limaktulifa fihi min alhaqi, ka shiryar da ni a sabanin da aka yi in gane wanne ne gaskiya. In ka tare da saɓani, ba wai dukkan saɓani ne daidai ba, ba kuma dukkan saɓani ne ba daidai ba. Sai ka duba wanne ne na gaskiya a cikin sabanin. Kuma haka rayuwa fa take tafiya, ba wai sai a addini ba. Ko jam'iyyu ka zo ka tara, kana dan duba mai dan dama dama ka shiga. Ka gani, in tayi ne zaka duba mai dan dama dama, in tafiya zaka yi, in jirgi zaka hau, in aure zaka yi, in siya zaka yi, ka ce akwai wani fili mai dan kyau ko mai arha. Kaga ba kowane kake siya ba, ba kowace mota kake hawa ban ka je tasha, sai ka duba mai dan kyau mai dan lafiya. Ba kowace hanya kake bi ba, sai ka duba mai dan kyau mai dan lafiya. Ba kowace mace zaka aura ba, sai ka duba mai dan kyau mai dan lafiya. Haka ne, ba kowane abinci zaka ci ba, ka duba mai kyau mai dan lafiya. Ba kowane ruwa zaka sha, akwai ruwan da an baka kai kanka ba ka san ba zaka ce ai duk ruwa ba ne, zaka ce ai wannan ruwan ko zai shawo. To haka rayuwar take, duk abubuwa ne dan adam Allah ya sa masa wannan tunanin da wannan ƙwaƙwalwa da wannan lissafin. Wa hadainahu najdain. To shine wannan ta'amuli da nassosin, wannan gurin very important mutum ya riƙe wannan, saboda shine ma rayuwarka gaba ɗaya. Shine rayuwarka gaba ɗaya, ta'amuli da nassosi. Yanzu Allah ya kama wani zamani mutane suna shiga nassosi ba tare da wato guidance ba. Guidance na sunna ɗin nan, da ka cire sunnan nan to komai sai ka yi baragada a cikinsa. Yau a jika ba mu'tazile, gobe a jika ba khawarije, gata a jika abin nan rafidi, gobe ka fada shi'a, wancan ka fada mu'tazila, yau a jika a khawarij, gobe a jika a qala qato. Komai sai ka shiga wallahi, saboda babu wani abu da ya daure ka, ba ka da guidance, ba wanda yake ba nas, ba abu. To wannan sunna din da ake cewa sunna, ai ba wani abu ba ne, nas yadda zaka shiga nassi ne, an baka madogara da zaka shiga kai ta'amuli da nassi. Kuma yasa ba a ce ƙungiyar wane ko mazhaban wane, a'a, aka ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dubunnan miliyoyin malamai suka tsaya suka yi hidima akai saboda a kare nassi, a yi masa kyakkyawar fahimta, kada a je a dinga yawa nassi wata fahimta daban. Kuma aka zo da har yau kuma har duniya ta tashi, wallahi kana yin magana a alkur'ani za mu gane mazhabinka ko ka ɓoye shi. Da an zo kan aya, aya za ta bayyana inda ka dosa, ko ka ƙi ko ka so, sai dai ka karanta bakin ka wuce. Amma kana fassarawa za mu gane inda fassarar nan iri kaza ce, kai ɗin kuma akan wannan aya kai ɗan kaza ne. Yasa wasu ke haɗa mazhabobi da yawa, sai ka ji shi ayatul sifati ba mu'tazile, a ayatu kaza, a ayatul ahkam ba malike, a kaza ba mu'tazile, a kaza kullabi, a kaza shi'i, a kaza rafidi, a kaza khawarij. Dan sai ka ga mazahib din ya tafi da su, bai ma san wace mazhaba yake ba, saboda kawai da kansa da kwakwalwarsa yake tafiya. To duk nassosin nan tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi an saita yadda za a yi ta'amuli da nassosin Alkur'ani. Da ka kauce ma wannan, to sai ka fada wata ƙungiya, ko baka ce kai dan ƙungiyar ba ne, ko ka kore wa kanka, to a wajen fassara nasi ai ƙungiyar take bayyana. To yadda ka fassara in ya zama irin fassara su ce, to ka fada cikin wannan, ko ka ko kaso, haka kuma suke fassara, kai ma ka fassara. Kaga ana da damuwa kenan. To shi yasa aka ɗauki ayan nususun nan gabaki ɗaya an musu nazari, ko ba komai ja wannan ba, shigowar waɗanda ba Larabawa ba cikin addinin Musulunci, shigowar masu falsafa cikin addini, shigowar masu wasu hadara cikin addini. Indiyawa sun musulunta tare da hadararsu ta Indiya, sai suka ɗauko irin wannan tunane-tunanen na cikin Indiya ya suka shigo da shi. Farisawa sun musulunta, suka ɗebo irin waɗannan hadararsu ta wannan suka shigo da ita ciki. ‘Yan falsafa aka zo aka yi fassara tafan falsafa da tafan abin nan, ‘yan falsafa aka fassara tafansu cikin addini. Wani ya sha wancan, ya sha wancan, saboda haka sai ya haɗa su, sai dinga a fassara nassi da wancan. Yanzu akwai lokacin da ake 11 September, wani ya je ya ce ai ya gano Alƙur'ani. Yaushe ne abin ya faru? Aka ce 9 ga wata. Ce to mu ba mun gani a sura ta 9, watan 9. Nawa ne ga wata? Aka 11. Ce mun gano sha izu na 11. A wani guri abin ya faru? Aka ce a guri kaza. Ce mun gano gurin ma Jurufin Hari, Joruf Har Street.
Ginin mai hawa nawa ne? Aka ce mai hawa 110. Ya ce mu an gano aya ta 110 ta yi bayani la yazalu bunyanuhum allazi banaw riba tafi la taqata. Kaga wannan da gani ka san fassarar gatari ce. To waɗannan su ne a nususu sifat wanda malam ya ce ga suna.